A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah, da izinin Allah, tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke wa 'yan uwa da babban sirri mashahuri na maganin kasuwa, wanda wannan sirri mun daɗe ba mu kawo irinsa ba. Sannan wannan sirri na wasu sunaye ne na Barhatiti, wanda dukkanin almajiri ya riga da ya san wa'innan sunaye, wa'inda suna da abin mamaki na daga sirrikansu, insha Allahu ta'ala. Wanda wannan sirri guda biyu ne, wanda insha Allahu zuwa gaba za mu kawo na ɗayan, to amma yanzu na biyun ne za mu kawo. Wanda wannan maganin kasuwa, wanda abin mamaki ne, abin al'ajabi, wanda shi wannan dai kan maganin kasuwan, yan uwa, kawai a ɗauke shi a yi amfani da shi. Wallahi wannan sirri ko baka taɓa yi ba, wallahi ka ɗauke shi ka rubuta shi, kawai ka je kai laya ka laƙa a shagonka, wallahi za ka ga abin mamaki na abin al'ajabi na daga wa'innan sirrika na wa'innan sunaye. Saboda haka yan uwa, a ire-iren wa'innan sirrika na da wahalan samu, amma insha Allahu saboda dai taimako wa 'yan uwa muka ce to za mu kawo wannan sirrika insha Allahu. Sirrika ne wanda a bugu ɗaya tashi, wanda yanzu yanzu za ka yi, yanzu yanzu za ka ga biyan buƙata, wanda insha Allahu wannan sirri haka yake. Saboda haka yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, danna mana alamar subscribe, nan ka danna liking a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. Sannan muna neman alfarma ga yan uwa, ga dukkanin wanda ya ci karo da wannan sirri, to ya taimaka ya yi sharing, ya tura ma ɗan uwansa guda ko mutum guda ne domin shi ma ya amfana insha Allahu ta'ala. To saboda haka yan uwa, za mu shiga cikin bayanin wannan sirri kamar haka. Da fari dai za ka samu farar takardanka. Idan ka samu farar takardanka, sai ka zo ka rubuta wannan sirri kamar haka. Bayan ka rubuta bismillah, sai ka rubuta wa'innan sunaye kafa bibbiyu da kake ganin su, insha Allahu ga sunan a rubuce a jikin takardan. Idan ka rubuta, idan ka kawo, insha Allahu ta'ala, idan ka kawo wajen allazi ta'allaka fihi haza asma'u bi haqqi inna anzalnahu fi lailatul qadari, sai ka rubuta inna anzalnahu fi lailatul qadari zuwa ƙarshen sura. Sai ka ci gaba da fatahu razzaƙu mu'udi sari'a mujibu qaribu a zuwa insha Allahu zuwa wannan, insha Allahu zuwa ƙarshe insha Allahu. To idan ka rubuta zuwa ƙarshe, shine ƙarshen shine wa taktubu haulahu nasar minallahi wa fatahu qaribi min kulli jahati insha Allahu. Nan ne ƙarshe na wannan rubutu kenan. To insha Allahu sai ka ƙara da wannan hatimi. To amma wannan rubutu da kuka gani an sa wa haza ma taktubu kama tara, wannan hatimin da za a rubuta kenan, ba za ka rubuta wannan ba. To sai ka zo idan kai wannan rubutu, sai ka da takardanka, sai ka je a haɗa maka laya, sai ka naɗe da farin zare, ka laƙa ka rataya a shagonka. To za ka ga abin al'ajabi na daga jama'a masu zuwa sayayya. Ɗan kasuwa na iya yi, mai yawo yana iya yi, Iya yi, mai shago yana iya yi. To wannan abun mamaki ne na abun al'ajabi, wanda wannan sirri gaskiya sai dai a mu ba da shi saboda Allah kawai, ba don komai ba. To saboda haka yan uwa, a wannan bayani a nan za mu dasa aya. Kada a manta da danna subscribing, kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Saboda haka 'yan uwa, muna afuwan, insha Allahu zuwa gobe za mu zo muku da sirri na mandil nafsi, wanda 'yan uwa sun san mandil ba kai ne za ka gan shi da idanunka ba. To insha Allahu za mu zo muku da mandil nafsi wanda kai ne za ka ga hadimi da kanka insha Allahu ta'ala. To saboda haka insha Allahu 'yan uwa ku kasance da mu zuwa gobe da izinin Allah, za mu zo muku da wannan da izinin Allah.